Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Daga Bakin Mazan Jiya, ko kuma Daga Mazan Jiya. A wancan shirin da ta gabata kun ji inda muka fara zantawa da mai girma mai martaba Sarkin Zuru, General Sani Sami Goma 2, inda ya ba mu tarihin rayuwarsa, inda aka haife shi, da irin karatun da ya yi, da kuma ƙudurin shi na cewa ya zama likita. To amma daga baya, lokacin da marigayi Sardaunan Sokoto ya turo tsohon shugaban ƙasa, a lokacin yana Colonel, Yakubu Gowon, aka ainihin ɗauke su a matsayin sojoji. Ma'ana aka ba su gurbin karatu, wa yake so ya zama soja, da shi da Janar Babangida da Abacha da suka ainihin bi wannan suka zama sojoji. Kuma mun ji irin gwagwarmayar da aka yi, musamman ma yadda aka kashe ainihin Sardaunan da kuma ababen da suka biyo baya. A ƙarshe-ƙarshen hirar namu, wanda lokaci mana halin nasa, ya gaya mana cewa Dimka ya aiko cewa za a rusa, za a yi bombarding ɗin Dodan Barrack. To a nan muka tsaya. Shin an yi bombarding, ma'ana an tarwatsa Dodan Barrack ɗin, ko ko ba tarwatsa ba? Bari mu sake komawa gurin mai martaba General Sani Sami 2 domin ya ci gaba da mana bayani akan tarihin rayuwarsa.
A gidan rediyo na can baya ba nisa. Ya ce ba mu tashi wurin ba, zai demolition na Dodan Barracks. Ya ce to ka yi mana. Da na gaya ma Danjuma ga abin da ke faruwa, ya ce in jira za a aika Babangida, yana Armored Unit a Ikeja, zai zo ya agaza mana. To, muna nan muna ta jira, muna ta jira. Allah da iko ne bai zo on time ba, har Dimka ya tsalle daga nan gidan rediyo ya sulale ya gudu a lokacin. A lokacin da ya dawo, an ta bi, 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 ya dawo. To, bayan wannan an kamo Dimka din, an dawo da shi da waɗanda duk suka yi aiki tare da shi. Za a iya tunawa, ni ne commander a Dodan Barracks lokacin. Wannan Major Rabo shi ne ke aiki tare da Dimka din. Ni na kama shi tare da wasu hafsoshi. Ina sa shi a guard room a nan Dodan Barracks. Da wasu 'yan young officers kuma, ƙananan ofisoshi tare da su, duk suna a guard room nawa. Ni na yi musu interview duka. Duk Najeriya ba wanda ke da script na interview ɗin nan, ni ne da ke da shi duk a Najeriya. Sannan ni na aiki mutane daga ofis nawa aka ɗauko mini gawa Murtala Muhammad daga petrol station da kawo ofis. Ni na shirya aka kai shi private mortuary a nan Obalende, lokacin ana ruwa sosai, muka aje. Lokacin uwar gida shi ba ta Najeriya ma lokacin. Shortly after that one ta dawo, kuma she drove straight to my office. Ya taho aka kai ta gida. Baya wannan. Yau sai mutane da dama ke cewa su suka hana wannan coup ya zama successful. Sani Saminu ya hana coup ɗin ya zama successful. I want to put it on record. Inda ban yi abubuwan da na yi ba, da coup ɗin ya succeeding. Da kuma we have been in trouble da sauransu ɗin nan duka. To, bayan an gama wayannan duka, an yi abubuwan da aka yi duka yadda ya kamata duka, Obasanjo ya hau kan mulki. Na yi ɗan aiki da shi kalilan a wurin.
Don Obasanjo na san shi tun Kaduna, lokacin muna Kawo, yana Kakuri, yana engineer ne, infantry officer ne, yana manjo, ina ɗan lieutenant a lokacin. Janar Danjuma yana captain tare da ma Kawo da sauransu ɗin nan. Shortly after that one then, aka ce to, abin da ya kamata duk sojojin da ke Lagos a ɗauke su a fitar da su Lagos. Ni aka ba wannan assignment ɗin, tun da na brigade commander. Kamin lokacin na commanding ɗan battalion da ke Ikeja kamin in zo Dodan Barracks. Ba aiki ne mai sauƙi ba, amma mun yi shi a cikin mawuyacin lokaci. Muka kwashi sojoji, ba mu san inda za a kai su ba. Alal misali, bataliya da aka ce in kai Umuahia, babu bariki, ba gidaje da aka shirya, mun kai su. Talata Mafara, ba gida, ba abin nan, muka kai su. Na Jos, ba gida, ba komai, aka kai su. Lokacin nan ne muke da that famous commandeering na gidajen mutane. Muka yi ta yi, aka tsatsara sojoji da sauransu ɗin nan duka. Bayan na gama wannan aiki, shine na move as a commander zuwa Makurdi. 31 Brigade Makurdi. Wurin ne na aiki 76 da zuwa 78, 77, kafin aka yi post nawa na komo Kaduna, ina Colonel GS a lokacin a divisional headquarters. Daga Colonel GS shine na samu sa'a aka aika da ni course zuwa America. Na je na yi course na International Defense Management course a California ne, a wani ƙauye Monterey a America, which is supposed to be a master's degree course by their own abu. Mun gama da wurin, na dawo 79 kenan, aka yi post na zuwa Maiduguri. Maiduguri as commander na brigade na Maiduguri. Lokacin babban amini na Janar Muhammadu Buhari yana divisional commander a nan Jos. An za a iya tunawa da muka samu hari daga sojojin Chad a zuwa Maiduguri, Lake Chad. Ni ne na yi operation ɗin nan. Buhari ya tura ni on the Lake Chad. Lokacin sun mamaye muna ƙauyuka 14 a Lake Chad. Ni na je na clearing wurin successfully. Na sa aka yi establishing civil administration. Lokacin Goni, Muhammadu Goni shine governor a Borno a lokacin. We had a very good working relationship. Muka yi wannan, muka yi successfully, aka gama duka. Mun kama jirage na abokan hamayya guda biyu. Cargo plane muka sauka da shi a nan Maiduguri, yana ɗauke da kayan yaƙi duka. Lokacin Shagari shine president. Da Chinook helicopter, irin command helicopter ɗin nan, yana ɗauke da ambassador nasu da wani hafsa daga Libya, su wurin shida ne a ciki. Ni na grounding nasu. Na zo na kawo su guard room a nan Maiduguri. Kamin daga baya siyasa yadda take, aka yi abin da za a yi, aka ce a sake su duka. Muka sake su. Daga wurin ne da na gama wannan successfully, sai wata ta ɓullo a Calabar.
Najeriya za ta je yaƙi da Kamaru. Ni aka tura, na je Calabar 1980. Na je Calabar, mun yi training, mun yi mobilize na troops da duk supporting arms da sauransu duka a Calabar. Har mun ja ɗamara na shiga teku, that is the sea, wai za mu je yaƙi. To Allah da iko na kuma na zaman lokacin Gowon ne ko at that time aka samu daidaitawa da Kamaru, aka ce mu dawo. Dan na gama wannan kuma successfully duka mobilization da komai da komai duka. Sai ta taso a waje, that is United Nations Interim Forces in Lebanon, ana neman a black chief of staff. Aka tura ni. Na je a wurin 1981 kenan. I was chief of staff wurin, the first black chief of staff da aka taɓa yi. And I was the only among the few professional soldiers wanda ke kai aiki a wurin. Za a taya idan kun karanta kun tuna da tarihi, most of the people da ke zuwa Southern Lebanon da operation ne nan are volunteers duka da sauransu. I was supposed to zauna wurin 6 months, but because abubuwan da muka yi, diplomacy da operations da muka yi, United Nations sun gamsu, aka renewing mandate na har sau uku kamin in dawo Najeriya. Da na dawo Najeriya, aka tura ni in heading na corps namu, that is infantry, Ministry of Defense. Shortly after that one, na yi shekara ɗaya ne, aka yi post nawa zuwa Jaji as commandant, School of Infantry. Na kuma je ni ne kuma the first officer na yi mobilizing and trained special forces on armed forces. Ni na yi training na paratroopers da ɗan ƙungiya daga America wanda muka yi wa'annan duka, muka yi training na paratroopers. Ni na yi training na watermanship troops namu a Calabar. Ma'ana wannan a lokacin sun ce mu yi training special forces, sa a girke su wuri ɗaya, in ta tashi an san yadda za a yi su. To muka yi wannan successfully, aka sa su a Makurdi duka wanda muka yi training, airborne da watermanship, mountain warfare, desert warfare da sauransu ɗin nan duka kai wannan. To bayan na gama daga Jaji, shine aka tura ni field kuma, General Officer Commanding 82 Division a Enugu. Na je Enugu, na je OC wurin, kuma na kawo musu ci gaba da yawa a wurin. An gyara ofisoshi, na yi training da sauransu ɗin nan kafin General Abacha. Lokacin kuma babban amini na ne, tare muka yi soja, tare muka je Turai, tare muka zauna a Kawo, tare muka yi sharing ɗaki ɗaya da ni da Abacha. So we were very, very close. Aka ce da ya zama chief of army staff ne a lokacin, na dawo a nan Kaduna as GOC 1 Division. Na yi commanding wurin over one year. Abacha ya koma minister na defense, ya ce dole sai na bi shi. That is why aka yi posting na Ministry of Defense zuwa Lagos. Yana wurin. Ni ne kaman second in command to him da sauransu ɗin nan.
A lokacin ni ne chairman na International Military International Sports na Africa. Ni ne chairman na Tafawa Balewa Square Management Committee. Ni ne chairman da sauransu. Additional tasks for me da sauransu ɗin nan duka. Na yi tour, na je, ni ne na International Military Sports ɗin nan, ba inda ban je ba Afirka duka, mun kai wannan representing Nigeria da sauransu.
To masu kallo, a yau din ma saboda yanayin lokaci a nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A ci gaba da subscribe din channels ɗinmu da ke YouTube, ana follow din page ɗinmu da ke Facebook da kuma Instagram da Telegram da kuma ainihin WhatsApp, musamman ma groups groups da suke ainihin share din videos ɗinmu. Muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin Awal Danja, Salisu Umar Salinga da na shirya na gabatar da ke cewa a ci gaba da kasancewa da Salinga TV. Mun gode.